Ilimi ne hasken rayuwa, shi ya zamo mana garkuwa, ya zama tamkar ruwa idan ba shi ba rayuwa, shi ya saka na yi tsarguwa idan ban ba da gudunmawa. Yanzu na aje mantuwa, ga baitoci na zuba. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Jami'a Islamiyya sunanta ya gama duniya. A gida Najeriya ta ƙyanƙyashe 'ya'ya da yawa. Daura suka shirya mana da ɗaliban ilimin bana. Dole ne mu jinjina ga malamanmu gaba ɗaya. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Abu Yasir Institute Hausa, ko nesa ko kusa, idan ta ji daura ba ta ƙasa a gwiwa ta ba da gudunmawa. Yaɗa addini take, a tarbiyya ba ta sake, ‘yan uwa kuma riƙe mu taimake ta ta kai gaba.
طيب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya azurta mu da ainihin kasancewar a wannan masallaci mai albarka a wannan rana wanda muke ciki, ta rana irin ta Juma'a, wanda take ta yi daidai da wato 5 ga watan Julai, ko in ce watan 7 a shekara ta 2024 miladiya. A cikin wannan masallaci mai albarka na masallacin Kandahar ko? Masallacin Yayari. To, a wannan masallaci mai albarka na Yayari, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da fahimtar abin da mu tattauna a kansa, ya kuma ba mu ikon aiki da shi, ya azurta mu da ladan wannan aiki kuma a wannan rayuwa tamu. Kamar yadda ainihin muka saba a wannan ƙarƙashin ƙungiya tamu ta ɗalibai 'yan asalin jihar Jigawa wanda suke karatu a jami'ar Musulunci da take Madina, a duk shekara suna tsara wato daura da suke gabatarwa a faɗin wannan jiha mai albarka ta Jigawa, a faɗin masarautu guda biyar, tun daga kan Haɗeja da Gumel, Kazaure, Ringim da kuma Dutse. A wannan karan Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi kan cewa lokaci ne da ake gabatar da shi a zagaye na wato ƙasar Haɗeja. Aka wato al'adance bayan wannan daura da ake, ɗalibai suna fita wato cikin masallatai na wannan gari da muke ciki, muke gabatar da daura don tunatar da junanmu abin da ya shafe mu, ya shafi rayuwarmu da gabaki ɗaya, wato addininmu, shine tunatar da mu menene mafita a rayuwarmu, komawa mu zuwa ga Allah da kuma tsirarmu, mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Sannan muna fita cikin sauran local government da suke kusa da mu, kamar su Kiri Kasamma, Birniwa, Auyo da makamantansu. To, kamar yadda muka ainihin faɗa a baya, wannan wato wakilci ne na ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta ɗaliban wato jihar Jigawa da suke karatu a ainihin wannan ƙasa mai tsarki da kuma birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Madina. A yau da izinin Allah subhanahu wa ta'ala Zan tunatar da kaina da kuma 'yan uwana musulmai baki ɗaya a bisa wani al'amari mai muhimmanci. La shakka yanzu muna cikin wani yanayi mai tsanani mai kuma kunci da muke cikinsa, wanda ke duk wanda yake wannan ƙasa, yake wannan yanki, al'amarin ba zai ɓuya a gare shi ba, na tsadar rayuwa, na kunci. To duk lokacin da aka kasance mutum yana cikin wannan yanayi, ba mu ne ainihin farau ba, ba a kan mu aka fara irin wannan yanayi ba. In muka duba rayuwa ta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da magabata, irin wani abin ya faru da dama. Amma menene ainihin mafita? Menene ainihin abin da zai tsirar da kai? Shine ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Rayuwa ta yi sauƙi, ba ta yi sauƙi ba, wata ran dai za ta ƙare. Sannan menene ribar ka da ta yi sauƙin ko ba ta yi sauƙin ba? Shine abin da kai na biyayyarka ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka samu ka bauta wa Allah cikin ikhlasi, cikin tauhidi da kaɗaita shi, to fa shine ribar ka. Ko da rayuwa ta yi sauƙi, matuƙar baka bauta Allah ba, ka shagaltu, to wannan sauƙi ya zo maka mai hasara. Amma idan tsanani zai sa ka koma zuwa ga Allah, ka kaɗaita shi kamar bauta, to kai alheri ne a gare ka, ba ainihin wato hasara ba. Saboda yayin da mutum ya bi Allah subhanahu wataala, ya kyautata ibadarsa, to la shakka zai samu wata sa'ada a zuciyar shi, wanda duk yanayin da muke ciki ɗin nan, gashi ana yin din, amma zaka ji kai kana cikin wata mai wato ni'ima da Allah ya baka, wanda ko babu abin a hannunka, amma sai a ga mai a zuciyarka akwai wannan mai ni'imar, saboda ka bi Allah, ka kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya kuɓutar ka, ba za ka kasance cikin damuwa da ɗimuwa ba. Wanda idan muka duba, haƙiƙa jiki magayi ne, mun san ana cikin wani rayuwa mai matuƙar tsada, amma in muka duba waƙi'inmu, sau da yawa yanzu wasu abubuwan za a yi su sai mu ga kamar ma ba tsananin ake ba. Za mu ga yanzu mutum matashi ko yaro ƙarami, ana wannan yanayin, sai ya siyo waya ta miliyan 1, ta 700,000, ta 500,000, yana riƙe ta, wanda yake kuma ana hali na me za mu ce kunci da yunwa. Sai mu ga wato al'amarin akwai tufka da me da warwara, wanda yake wasu suna cikin wata irin daula a halin da ake cikin, wasu kuma suna cikin wato kunci. Amma babban alkhairi shine wanda ya riƙe Allah, ya riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi aiki da ita, to ya rabauta, ko ya ji daɗin kuma ko bai ji mai daɗi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kasancewarsa afdalul bashar, shi yafi kowa, yafi komai banda Allah subhanahu wa ta'ala, amma Allah ya jarrabe shi. Aisha take cewa sai a yi kwana 60, a yi wata 2 ba a ɗora murhu a gidan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A yanzu duk tsarin da ake ciki, zai wuya mu ga gidan da me aka yi wata 2 ba a yi mai ba, ba a ɗora sanwa ba. Duk yadda za a yi, insha Allah cikin sati ko wata sai an samu damar da aka yi mai aka ainihin wato sanya wani abu don a ci, don a sha. Mu sani wato a ɗabi'a, a al'ada ta Ubangiji, wato jarrabtar mutane hanya ce ta Allah yana son bayinsa, hanya ce Allah yana mai ainihin ƙaunar bayin shi. Da manzo Allah yake cewa idza aradallahu bi abdi khairan ibtalahu. A lokacin da Allah yake son ka da alkhairi zai jarrabe ka, ko kuma manzo Allah yake cewa man yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Saboda sai a jarrabe ka saboda me? Allah so yake kai hankali, la'alla ka dan gafala, ka dan shagala akan abin da kake gudanarwa, to ba a dan matsa ka kaɗan, mai rabo sai ya dawo hanya ya ce, ah, ashe fa aikin da nake ba shine daidai ba, na farka in dawo zuwa ga daidai, sai a samu tsira da samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ashe ibtila'i wata hanya ce ta me ta kusantuwa zuwa ga Allah idan an yi ta, shine amfaninsa a rayuwa, ba ainihin wato alama ce ta za a ce Allah baya son bayinsa ba, shi yasa Allah ya jarrabe su aka ba su da shugabanni suke musu abin da suka ga dama. A'a, alama ce ta wato Allah yana so a dawo gare shi, a nemi agajinsa, a kyautata masa, sai iyaye mana komai. Amma yayin da Allah yake jarrabar mu a lokaci guda kuma sai mu ƙi komawa zuwa gare shi, mu zauna mu yi ta surutu, mu yi ta complain, amma ba mu da gyara a junanmu, babu mai ainihin wato gyara A me a junanmu kenan. To a wannan lokaci sai ya kasance me ainihin jarraba ba ta yi amfani ba, wato musibar da ta same mu ba ta mana mai wato amfani ba. Saboda wannan shine wato manufar Allah subhanahu ta'ala idan ya jarabci bayi su dawo zuwa gare shi, na shagala da muka yi, na gafala da muka yi, na kusakuran da muke aiwatarwa a cikin rayuwarmu ta kullum. Saboda mu mun sani, mun san irin zunubanmu da kusakuranmu da muke na yau da gobe. To ya kamata mu dawo zuwa ga Allah, mu yi istighfari, mu gyara halayenmu. 'Yan kasuwa su gyara halayensu, su ji tsoron Allah, su mai kyautata mu'amalar kasuwancinsu da mutane, sai Allah ya kawo afuwarsu da rahama. Kai ma mai siya ka kyauta halinka tsakaninka da Allah, ka bi shi, ka yi addu'a, ka yi istighfari, sai a samu yayewa da samun rahamar Allah. In kai haka, to Allah zai tsunduma ka cikin wata rayuwa mai daɗi, wanda har yanzu waɗanda suke kyautata wannan rayuwar, suke bin Allah, suna cikin wannan rayuwar mai daɗi. Mu sani mafi girman wato wasu dalilai da asullai da kuma wani mai ginshiki na ainihin wato rayuwa shine al'iman wal amalu salih, wato shine imani da Allah da kuma aiki na gari. Waɗannan abu guda biyu da za mu riƙe su, to da mun huta, da ba mu samu wato ainihin rayuwarmu a ainihin halin da muke ciki ba, za mu samu mai sauƙinta da kuma mai ainihin wato yalwata. Imani sai sanya ma zuciyarka tana da daɗi. Duk lokacin da ka fita sai ka samu abin da zai ishe ka, ka ci mai, ka sha, ka biya buƙatunka, ko da ba gan shi baje-baje ba, ba gan shi mai komai ainihin a wadace ba, amma za ka samu buƙatar ka mai ta ainihin biya. Saboda haka mu riƙe imani da Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda malamai suke gaya mana, shi imani ma'anarsa ta ƙunshi abubuwa guda uku. Dole ne mutum ya yi imani da Allah a cikin zuciyar shi, ya riƙe shi, ya kaɗaita Allah wajen mai ibadarsa kenan. Sannan gaban mutum su aikata haka a zahirance. Kada mu ce mun yi imani da Allah sannan mu zo mu dinga ƙarya, mu rinƙa yaudara, muna ha'inci, muna fasikanci, muna zalunci. To sai mu ga wannan kalmar aikinta bai yi ba, ba ta yi amfani ba a gare mu saboda mu bi ta ba. To ba yadda za a yi wannan kalmar ta tsallake da mu a ainihin kuncin da muke ciki, ko a azabar Allah a duniya ko a ranar gobe kiyama. Domin me? Ba mu yi aiki da ita ba, mun furta ta ne kadai, ba mu ainihin wato yi abin da ya dace a kanta ba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin Alqur'ani: "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min." Wannan Allah sai ba mu wata doka, ba dai ga halin da muke ciki ba, na me, na yanayi ba, na kunci ba, na tsadar rayuwa ba, amma sai Allah ya ce man amila salihan, duk wanda ya aiki nagari a cikinmu, min zakarin aw unsa, wannan wanda ya aikin, wanda yake namiji ne ko mace ne a cikin mutane, wa huwa mu'min, alhali yana da me, wato imani, ko kuma cikin kasancewa mumini wanda ya yi imani da Allah, bi ma'ana aikin da yake yana yin sa ne da ikhlasi kuma ta hanyar da manzo Allah sallam ya koyar, yana da waɗannan abubuwa guda biyu, to za mu ji me Allah zai mashi. Matuƙar kana da imani, kai mumini ne, ka yarda da Allah, kana aikinka saboda shi na ibada, sannan kuma kana yin sa a bisa koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yarda da haka, akwai yaƙini a zuciyarka, to Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. To wannan mutumin Allah zai raya shi. Allah ya ce za mu raya shi rayuwa wanda take mai daɗi, rayuwa mai kyau, rayuwa mai ma'ana wanda za ka ji ni'imar Allah ta ko'ina. To ashe in muka duba mafhumul mukhalaf na wannan aya, halin da muke ciki, ashe ayyukanmu suna samu mai mu kasance a cikin wannan hali. Saboda haka yayin da ayyukanmu suka yi muni, ba su da kyau, to sai mu ga rayuwa tana muni. Idan muka duba rayuwar da muke ciki a yanzu, za mu ga akwai durus da yawa a ciki. Duk da Allah su ta'ala yana jarraba mu da wannan yanayi, Amma in muka duba waƙi ɗinmu sai mu ga har yanzu kamar ba jarrabar mu ake ba. Mun kasa komawa zuwa ga me? Zuwa ga Allah subhanahu wataala. Mun kasa kyautata mai halayyar mu ta yi kyau. Har yanzu ana wannan tsadar, in ka je kasuwa sai ka ga halin da mummuna ne, babu tausayi a cikin me? A cikin harkar kasuwar, babu rahama a cikin harkar kasuwar, ba ma yi wa kanmu rahama da ƴan uwanmu, ba ma jin kansu. To kuma mu muna tunanin wai Allah ya ji kanmu ya mana rahama, tare da mu kanmu muna da damar da za mu yi wa kanmu, za mu ji kan kanmu, za mu tausaya wa kanmu, amma sai mu ƙi. Bal ma me za mu ci gaba da tsada da mai ƙuntata wa al'umma. Sai kayan kai ka same shi, Allah ya baka ɗan kasuwa, amma sai a sa shi a sto a rufe shi, ana buƙatar sa, amma sai a tsananta wa mai al'umma. Ashe ayyukanmu ne suke jawo mana halin da muke ciki. Da za mu gyara shi a bisa wannan ayar da Allah ya bayyana mana, kuma mu imani, mu kyautata aikinmu saboda Allah muke, kuma muna yin sa ne da ilmi tafarkin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to da rayuwarmu ta yi daɗi, Allah ya ba mu rayuwa, rayuwar take mai daɗi. Amma kash, saboda mai rashin samun mai wato bin Allah da kyawun aiki na gari, sai zama mai Allah ta'ala ya ƙyale ma cikin irin wannan hali wanda ke marar daɗi. Hakanan mu wanda muke ba 'yan kasuwa ba, sai mu ga rayuwarmu, mu'amalarmu tsakaninmu da iyalanmu da abokanmu da 'yan uwanmu da maƙotanmu, sai mu ga ita ma babu gaskiya, amana ta yi ƙaranci, gaskiya ta yi wahala, ƙarya ta yaɗu, fasikanci yana yawa, abin dai ba a cewa komai. Har a yanzu da muke ciki, duk wannan rayuwar da muke ciki mai tsanani da tsadar, amma muna gani har yanzu halayenmu sun ƙi canjawa. Da za mu canja halayenmu, to Allah da zai canja mana wannan yanayin da muke ciki, domin ba mu iya wannan canjin sewa sai Allah subhanahu wa ta'ala. In muka gyara, to Allah ta'ala tabbas zai kawo mana rayuwa mai daɗi, mu ji daɗi, mu more a wannan rayuwa ta duniya, kuma mu je ranar gobe kiyama mu samu mafi falalar ni'ima da morewa, ita ce aljanna madaukakiya. Sannan bayan Allah ta'ala ya mai ba mu rayuwa, rayuwa mai daɗi, wala nukhrijannahum ko wala najziyannahum afwan ajrahum, Allah ta'ala kuma zai saka mana mai da lada. Allah zai saka wa duk waɗancan mutane masu wannan hali na gari, masu imani da Allah, za a ba su rayuwa mai daɗi. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Yayin da Allah ya tahi sakayya, ya saka mana da mafificin alkhairi, ba irin mutum ba ne kamar aikin 2,000 ya baka 2,000. A shi Allah an ka masa aiki na da za a ce kwatankwacin misalin 1,000, sai Allah zai iya baka miliyan 1 ma ko sama da haka. Shine Allah ya ta za mu saka musu da mai wato ajrahum, ladaddakin su, bi ahsan, wannan ladan aikin da aka yi. Saboda ajrahum, ladan su da suka yi na aiki, sakayyar da Allah zai yi ice bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyan abin da suka aikata. Duk aikin da kai na alkhairi mai kyau, to Allah in ya tashi zai ninninka maka ne. Wani abin da za ka yi ba da shi na alkhairi, ko ka ciyar, ko ka tunatar, ko ka yi abu mai amfani ga al'umma, duk ƙanƙantarsa sai Allah ya girmama shi, ya zama mai, ya zama babba, wanda ranar gobe kiyama la Allah ya zama sanadiyar tsiranka da samun rahmarka da aljannar madaukakiya. Saboda haka idan muka duba, Allah subhanahu ya ba mu labari a cikin wannan aya mai albarka, kuma ya yi alkawari. Wannan alkawari daga wa? Allah. Kuma Allah la yukhliful mi'ad, mun sani baya mai kare alkawari, ba irin mutane ba ne za ka yi alkawari da wani kuma sai ya ha'ince ka, za ka yi alkawari da shi yaudare ka, ya karya alkawarin, ya yi abin da ba shi kenan ba. Amma Allah subhanahu wataala min janibihi la yukhliful mi'ad, baya saba alkawari kwata-kwata. Saboda kai shi Allah shi ya ɗauki alkawari kan cewa wanda ya haɗa tsakanin imani da kuma aiki nagari, ka yi imani da Allah, kana aiki saboda da shi, kana kuma yi a yadda manzon Allah ya karantar da kai ko ya karantar da al'umma, ka bi sunnarsa, Sadaka sannan me kai aiki nagari a bisa tsarin manzo Allah sallam da karantarwarsa, to bil hayati tayyiba, tabbas zaka samu rayuwa mai daɗi, rayuwa mai kyau, fi hadhihi dar, a wannan gidan duniya. Muna da darai ne yanzu da suka rage mana, darul duniya wa darul akhirah, wato gidan duniya da gidan mai lahira kenan. Yanzu muna cikin gidan duniya, wanda gida ne ya rage mana? Shine gidan lahira. Wa bil jaza al hasan, da kuma sakamako mai kyau, fi hadhihi dar wa fi dar al qarar, wato ainihin a wannan gidan namu na duniya da kuma darul qarar, gidan tabbata, gida matabbaci wanda yake daga shi babu wani gida, ba za ka samu wata rayuwa ba bayan shi. Sai kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu a cikin rahamarsa da kuma mai ainihin samun wato aljanna maɗaukakiya a ranar gobe kiyama. Mu sani wato wannan sababi ne wanda yake bayyananne. Mu sani lallai su mu'minai wanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, imani na haƙiƙa, ba irin imanin da mutum zai yi ba yana claim ɗin kansa shi musulmi ne, amma za mu same shi yana bokanci, yana tsafi, yana tsubbu, yana abubuwan da suke na shirka ne, alhali yana rigar musulunci. Za a gan shi a masallaci yana karanta Alƙur'ani, yana abubuwan musulmai, to amma a gefe guda kuma yana shirka, yana tsafi, yana bokanci. To irin wannan ba imani ne ingantacce ba. Idan mutum ya mutu akan wannan tsarin, tabbas wuta zai shiga, ba zai shiga aljanna ba. Allah ta'ala ya tabbatar mana, ya yi ɗauki alkawari, duk wanda ya shirka da shi ba zai gafarta masa ba in dai ya mutu akan haka. Sai zama mai ayyukan da mutum zai yi ko kyawawa ne, in yana wancan barnar, to da ƙarshen rayuwarsa wancan na barnar da shi zai cika. Sai zama hadisin manzo Allah sallam da yake cewa mai ainihin wato dan adam zai aiki irin na yan aljanna har sai lokacin da mai zai rasu, sai aikin ya juye yi aiki na yan wuta. Dama mai imaninsa ga wannan aikin ba sahihi ba ne, aikinsa ɗin nan babu ikhlasi a ciki, sai ya mutu a wancan aiki ya shiga wuta. Wannan kenan. Sadaka mu sani wato mai amfanuwa da aiki nagari wato shine mai kyakkyawan zuciya, mai kyakkyawan halaye, sannan mai a wannan duniyar kuma zai amfana da ita da kuma lahira baki ɗaya. Duk mai kyakkyawar zuciya yayin da ya aiki nagari, to zai mori aikin shi. Shine duk wanda ya aiki saboda Allah, so lalle shine mai kyakkyawar zuciya, to aikin da nan zai amfane shi tun a duniya. In kana aiki nagari, to za ka ga mai wato amfanin aikinka kafin a je lahira, a game wato gwaggwaɓan lada da manya-manyan alkhairai da rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani wato ainihin al'amalu salih, aiki nagari, wato wani abu ne wanda yake mai yana da ainihin wasu usul da usus wanda ake ɗaukansa a dukkanin mai ɓangarori na mai na ainihin rayuwa. Saboda ka yayin da mutum ya tashi zai yi aiki nagari, akwai lokacin da zai kasance aikin nan zai maka daɗi, za ka yi shi. Akwai lokacin da kuma ba zai maka daɗi ba. Aiki ne na gari, wani zai cutar da kai. A lokacin mai ake so ka yi haƙuri. Haƙurin nan bai da daɗi a zuciya. Sai sa manzo Allah ce as-sabru diya, haƙuri haske ne mai zafi. Amma aka ce as-salatu fa nur, ita kuma haske ce mai sanyi. A nan sai zama mai wato akwai damuwa, akwai kuna na zuci, amma still wannan aikin da zaka yi in ka haƙuri sunansa al'amalu salih. Wani lokacin kuma aikin kai zaka ji daɗinsa a zuciyarka, za ka yi farin ciki ka yi shi. Yayin da ka zo ka yi sallah a cikin masallaci, za ka ji sanyi a zuciyarka. Ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta, za ka ji sanyi a zuciyarka. Ka yi zikirin Allah, ka yi istighfari, ka yi tahmidi, ka yi takbiri, duk za ka ji mai wani daɗi a jikinka na musamman. To kaga wannan aiki na gari amfaninsa kenan tun a lokacin da ka yi shi, kafin mai wani ɗan lokaci kuma ka yi ta ganin wato amfanin shi har zuwa ranar gobe kiyama.
Mu sani wato ainihin bayin Allah, wato masu aiki nagari, suna da ƙalubale da dama. Kamar yadda muka fara faɗa, akwai abin da ke aiki nagari ne mai daɗi, akwai kuma marar daɗi wanda sai dai ka yi haƙuri ka daure ya zama alkhairi a gare ka. Za mu samu mai wato mutane suna fuskantar abubuwan da ba sa so a rayuwa, amma haka suke daurewa, suke haƙuri don me? Su samu falalar Allah Maɗaukakin sarki. Mu a matsayinmu na mazaje a cikin gidaje, za ka tafi ka yi faɗi tashi, ka sha wahala, ka yi aiki, ka nemo abinci ka kawo gida don me? A ciyar da iyali. Wannan aiki ne mai nagari. Sannan me su ma mata a gida suna fuskantar wahalhalu da dama, suna haƙuri, ba su ce a'a su sun haƙura ba da wannan ibadar, su sun fasa, za su bar gidan mazaje ba. Duk wahala don rintsi suna wahala, to su ma wannan aiki ne na me nagari. Akwai abubuwan da suke mai wato ainihin na farin ciki ne wanda yake mai wato za a same su. To mu sani akwai hadisin da manzo Allah sallam yake faɗa kan cewa wannan ɓangare na me abin da zaka samu na ƙi da kuma wato ainihin cutarwa da damuwa da ainihin baƙin ciki da ɓacin rai. Sadaka manzo Allah sallam cewa babu wani mumini da wata musiba ko kuma wani abu zai same shi na damuwa ko na baƙin ciki ko na ɓacin rai ko na ɗacin rai ko na wani susa a zuciyarsa, face sai Allah ya bashi lada a wannan yanayin da yake ciki. Yanzu za mu ga a rayuwar da muke ciki, wannan kuncin da muke ciki, kullum da ga zukatan mutane ne babu daɗi, ko an zauna a yi ta da abin, to wannan ciwon da kake ji shi ma lada ne. Allah su ta'ala zai baka lada, ba ya tafi ne a banza ba. Saboda yayin da kai damuwar ka daure, ka yi haƙuri, ka ji abin, to Allah zai baka lada ba tare da ka yi ɓarna ba. Ka ce a ni ba zan yi da wannan kuncin ba da tsadar rayuwa ba, ba na ɗauki makami in je na yi fashi, ba na ɗauki mai ainihin makami in je in tara hanya, a'a, ba in je na yi sata, ba na je na yi ɓarna. Sai kai haƙuri har Allah su ta'ala ya yi ikonsa, ya yi maka, ya baka abin da zai ainihin wadace ka da makamantansu. To duk wannan ayyuka ne na me? Na alqalb, na zuciya, wanda yinsu suna kasancewa lada ne da kuma me wato rahma a wurin Allah subhanahu wataala ranar gobe kiyama. Yayin da ka daure, Allah ya jarrabe ka, ka cije, ka daure, baka saki hanyarsa ba, baka saba masa ba, ranar gobe kiyama aljanna ce makomarka ba tare da hisabi ba. Wanda Allah ya cewa mai inna Allah yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi mai hisab, afwan, inna ma yuwaffa sabiruna ko ajrahum bighairi hisab. Wato Allah ta'ala yana mai wato cikawa masu haƙuri ladadakin su ba tare da hisabi ba. Kuma inna Allah ma'as sabirin, Allah ta da masu haƙuri. Ashe wannan ba ƙaramin falala ba ce idan muka riƙe haƙuri, wanda shine hanya ta tsira. Wannan rayuwar da muke ciki, duk wanda ba zai haƙuri ba to ba zai iya rayuwar wannan ba. Sai mai haƙuri shi zai more ta. Mu sani rayuwar da muke ciki lokaci ne, idan lokacin ya wuce za mu ƙare. Sannan kuma mu sani arzikinmu Allah ya rubuta mana shi. Mahma kanat al-awda, duk yadda yanayi suke kasancewa, abin da Allah ya baka ɗin nan sai ka same shi. Muna ga duk da yanayin da ake ciki, haka ake siyan motoci masu kyau, ake siyan mashina. Yanzu mashin sai ga ya kai miliyan, sai ga shi 900,000, 700,000, amma haka ake siya ake hawa. Yanayin bai hana me Allah ya azurta bayinsa ba, za su siya, za su hau. To haka ne kowa rabansa yake ci kafin rayuwarsa ta me ta ƙare. Saboda amma amfanin musibu shine ya tabbatar maka kan cewa ka gaggawar komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kusakuran da kake yi tsakaninka da shi, kai kaifi kowa sani tsakaninka da Allah me kake yi, sai ka yi gyara. To shine ka ci ribar wannan musibu. Amma in mutum ya sake duk wannan tsadar da ake ciki da rayuwar, ya ƙi komawa zuwa ga Allah, ya ƙi tsayawa ya ba da time ɗinsa ga Allah subhanahu wataala, ya mori rayuwarsa da ainihin ibada da zikiri da karatun Alkur'ani da istighfari, to lalle ya yi hasara babba. A nan ɗin ba zai samu komai ba, bare kuma a can. Mu sani manzo Allah sallam ya faɗa a wani hadisi al-qudsi, Da Allah Maɗaukakin sarki da kansa yake cewa wane ne zai ainihin me wato ba wa ibada ta mahimmanci, ya zama lokacinka wato ibadar Allah ce ta dame ka, wanda yake yayin da Allah subhanahu ya fahimci kan cewa addininsa da ibadarsa ta fi maka komai, ka fi damuwa da ita akan komai, to Allah subhanahu ya ce zan buɗe wa mutum ƙofofin mai arziki. Sai Allah ya buɗe maka mai ƙofofi na arziki, ka samu yalwar rayuwa, sannan kuma ya toshe maka ƙofofin mai talauci. Yayin da kai mai ka himmantu ka ba da ainihin kulawa da addinin Allah, ashe ita dukiyar wa yake ba da ita? Allah ne. In Allah ya ga dama, ko baka neme ta ba me sai ta zo maka, ko baka neme ta ba sai Allah ya kawo maka ita. Mutane nawa ne Allah yake azurta su da gida ba tare da sun nema ba? Mutane nawa ne Allah yake azurta su da abin hawa ba tare da sun nema ba? Saboda me? Saboda ka manta da Allah, ka ƙi kula da lokacinka a bisa bautar shi da kyautata masa, sai kuma ya buɗe maka ƙofofin talauci. Ga kuɗin za ka same shi, amma take sai wahala kaza, matsala kaza, issue kaza, duk yazo sai mamaye cinye kuɗin, sai zama ka da komai. Amma ba kowa ne ke ganewa ba, illa man rahimahullah, sai wanda Allah ya mai ya datar da shi. So daga mu kula kan cewa idan muka ba da himma ga addinin Allah subhanahu wataala, muka kyautata imaninmu da aiki na gari, to wallahi za mu samu rayuwa mai daɗi, mai amfani. Amma matuƙar wannan halin da muke ciki na ƙasarmu da al'ummarmu da rashin gaskiya da cin amana da zalunci yake hauhawa, yake haɓaka a kullum, to fa zancen mu ji daɗi, mu samu rayuwa mai daɗi, sai wanda Allah ya kuɓutar. Saboda dole ne mu gyara halayyarmu, mu gyara imaninmu. Al'imanu yazid wa yanqus. Mu sani imani yana ƙaruwa kuma yana tawaya. Yazidu bi ziyadati al'amal wa yanqus bi nuqsaniha. Wato imani yana ƙaruwa da ƙaruwar ibadunka, sannan yana tawaya da tawayar mai aikinka. Yanzu wannan halin da muke ciki, mutane nawa ne suke ƙiyamun layl Allah ya fitar da su daga wannan halin? Mutane nawa ne suke tashi cikin dare? Mun sani Allah subhanahu ya faɗa, bai ɓoye mana ba, duk kwanan duniya, ko na ce duk daren duniya, yana sakkowa fi sulusin lailil akhir, a wato sulusin dare na ƙarshe yana sakkowa ne sama duniya, saman duniya, yana cewa wane ne mai roƙona na bashi, wane ne mai kira na na amsa masa? Ina fata muna fahimta. Allah yana faɗa haka, duk wanda yake tashi cikin dare yake waɗannan ibadu, yake roƙon Allah, ya yi kuka, ya gaya wa Allah buƙatunsa, ƙuncin da yake ciki yaye mashi, to in Allah ya da sai kaga buɗe. Da mutum zai yi ƙoƙari ya koma zuwa ga irin wannan ibadu na cikin dare, to za ka ga ranakunka ba sa daidai wurin albarka kamar yadda suke idan ka yi ƙiyamun layl. Da yau za ka yi ƙiyamun layl cikin dare, ka bauta wa Allah, wannan wato sulusun lailil akhir, wato daren, wato ɓangare na ƙarshe, wato in mun kasa dare kashi uku, to kashi na ƙarshe ka tashi minti 30 ne, awa guda ce, kana warewa, kana sallah, kana zikiri, kana karatun Alƙur'ani, kana tawassuli da waɗannan ayyuka na gari, kana roƙon Allah ya yi mana wannan kunci da muke ciki da tsadar rayuwa da bala'i da musiba, to insha Allah za a ga yalwa, za a ga sarari da kuma samun buɗi daga Allah madaukakin sarki. Amma da za mu yi bincike, galibin mutane duk da tsadar da muke ciki ta rayuwa, za ka samu bacci ake yi. Haka za a yi ta bacci da munshari, babu sallar dare, babu addu'a, babu komai. Haka mutum zai tashi kuma ya ce gobe zai tashi je ya samu abin da yake so. So daga sai muga kan cewa me da Allah ke cewa me duk abin da ya same mu na rayuwa, abin da me kawunan mu ko in ce hannayen mu ce ta janyo mana, ta aikata mana. Amma Allah ya ce wa ya'fu an kathir. To wannan ya ce kathir ɗin da yake mana afuwa. In mun tashi duk da kuncin da muke ciki, za ka je ka ɗan samu rabanka, ka ci me Ka sha, amma dai abin babu daɗi. To yayin da muka koma zuwa gare shi, to zai azurta mu ta inda ba ma tsammani. Saboda mu koma zuwa ga Allah da yawan ibada, da yawan tuba, da istighfari, za mu samu fatahi ga Allah madaukakin sarki. Mu sani istighfari wani babi ne, wani mai ainihin ɓangare ne da yake janyo mana mai wato arziki, kamar yadda wato al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah yake cewa wato abubuwa guda uku suna janyo mutum mai arziki. Daga cikin akwai qiyamul layl. Yawaita qiyamul layl, to Allah yana buɗa maka arzikinka, da kuma mai ainihin yawaita al-istighfar. Kana yawaita mai istighfari bayan asubahi, wato kafin rana ta bullo, baya wuce tsawon mai awa guda. Idan kai sallar asuba 5 saura minti 10 ko ƙarfe 5, to duk da shida ta yi, lokacin hudowar rana ya yi ya yi. Mutane nawa ne a kullum za su ke zama a masallaci? Mu duba masallatanmu da za ka kula, an gama asubahi cikin minti 10 ko 20 za ka ga ba kowa, ya fita. Amma Allah akwai wata kyauta da iya a wannan lokacin. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa mai duk wanda aka yi sallar asuba a cikin jami'i, ya zauna a inda yake, ya riƙa mai zikiri da ambaton Allah, karatun Qur'ani ne, tasbihi ne, istighfari ne, tahmidi ne, takbiri, kana tai har rana ta bullo, ka tashi kai raka'a nawa? Raka'a biyu. Allah su Allah zai baka ladan me wanda yi haji da umra tammatun tammatun tamma, wanda ke cikakka cikakka, wanda ke wannan abin da za mu fahimta a nan, mu sani kan cewa manzo Allah ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. In Allah ya karɓi hajjinka, to fa babu mai kada sakamako sai ina? Sai aljanna. Ashe wannan abin da zaka yi cikin awa ɗaya, ka yi shi da ikhlasi, ka yi shi yadda manzo Allah ya koyar zikirin da zaka yi, ba za ka yi shi irin na yan bid'a ba, ba za ka yi shi na me na ainihin san rai ba da jahilci ba, ka yi shi da manzo Allah ya koyar, to za ka samu mai wato ladan wanda ya aikin hajji. To hajji nan taka da Allah zai baka ka karɓaɓɓiya ce kenan, domin sakamakon ka aljanna ce. Amma mutane nawa suke irin wannan abubuwan? Za mu ga ƙalil, kaɗan ne daga cikin bayi suke wannan abun. Kuma waɗannan ƙalil ɗin su ne alamomin mutanen da suke mai gode wa Allah. Domin godiya a wannan yanayin da muke ciki, za mu ga wasu Allah ta'ala ya yalwata musu, ya buɗa musu, amma me suke na godiya ga Allah? Sai su ce a alhamdulillah, mun gode wa Allah da baki kaɗai, amma aikin su baya nuna suna godiya ga Allah. Za a ce za a yi sallah a masallaci lokaci kaza, a yi sallah a jam'i, mutum ba zai yi ba. A zo a yi mai taimako na alkhairi, a taimaki 'yan uwa, ba zai yi ba.
Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba. Tarkus salati.
Sami Allahu liman hamidah.
Isa. Isa. Isa.
Allahu Akbar.
Tarkus salati.
Sami Allahu liman hamidah.
Alhamdulillah, shi ma sallan yake. Ni ma bari mu wuce.
Allahu Akbar.
Tarkus salati. Mu ji tsoron Allah. Tarkus salati. Mu bari mu tuba.
Yawwa, bara in kira ki bidiyo call ma kawai zai fi.
Mu daina wasa da sallah. Mu ji tsoron Tarkus salati. Mu ji tsoron Allah. Tarkus salati. Mu bari mu tuba. Ranar da ke tsoro.
Allah sa mu cika da imani, mu ji tsoron Allah, mu bar wasa da sallah, mu tsaya mu tuba. He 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 he. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ji tsoron Allah. Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba.
Man rabbuka?
Allah na
Wane ne Ubangijinka?
Ma dinuka?
Menene addininka? Wa man nabiyuka? Waye annabinka? La daraita wala talaita, la daraita wala talaita.
Baka sani ba, me yasa baka nemi sanin ba?
Na yi ne kamar yadda na ga mutane suna yi.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya. Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa, ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.